الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwar mu a wannan dare, daren Lahadi, yinin Asabar, wanda yake yau 15 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 6 ga watan 12, shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafin mai albarka, Al-Musnad Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim, na al-Imam al-Hafiz al-Faqih al-Mujtahid al-Muhaddith Abu al-Husayn Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wadda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 202 a jerin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna cikin kitabu as-sala, ko kitabu salatil musafirin. Kuma za mu tashi akan babi, ko kuma muna cikin babi na 17 a jerin babukan kitabu salatil musafirin, wanda shine babi na 125 a jerin babukan kitab al-masajid, wanda babin yake cewa Imamun Nawawi ya masa tarjama da cewa babu salatin laili wa adadi raka'atin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fil layl. Babin da zo don bayanin sallan dare da kuma adadin raka'o'in annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda yake yi cikin dare. Wa annal witra raka'a, kuma lallai witiri a raka'a ne guda ɗaya ake yi, wato in an yi ɗaya wadatar. Wa anna raka'ata salatun sahiha, kuma lallai raka'a ɗaya sallah ce ingantacciya. To za mu tashi akan hadisi na 13 a jerin hadisan wannan babin, kuma shine hadisi na 130 a jerin hadisan kitabu salatul musafirin, kuma shine hadisi na 1726 a jerin hadisan Sahihu Muslim tun daga farko. Imamu Muslim yana cewa qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba. Wannan nakan yi wahami a ciki, kuma wahamin ya zo ne ta dalilin maganan da na karanta kuna Imamun Nawawi da yake cewa akwai malamin Imamu Muslim masu suna iri ɗaya, kawai sun bambanta a sunan kakansu. Mai isharan cewa wannan Abubakar bin Abi Shaiba da Ibnu Numair. Ibnu Numair sunan shi Muhammad bin Abdullahi bin Numair. To sai nake tafiya akan wannan, shi ma Abubakar bin Abi Shaiba nake cewa Muhammad bin Abdullahi bin Ibrahim. Alhamdulillah, wani dan uwa da yake bibiyan karatu daga Sokoto shi ya nabbaha ni akai. Allah ya saka masa da alkhairi, wanda sunan Abdullahi bin Muhammad bin Ibrahim ne shi Ibnu Abi Shaiba. Abubakar bin Abi Ibrahim ne. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya yafe mana abinda muka yi a baya na kurakurai. Saboda haka Abubakar bin Abi Shaiba, Abdullah bin Muhammad bin Ibrahim, wa Abu Kurayb Muhammad bin al-Ala. قال حدثنا يحيى بن آدم أنه قال عن أبيه بن شعثاء، عفوا، سليم بن الأسود، أنه قال عن مسروق بن الأجدع قال سألت عائشة رضي الله عنها. مسروق بن الأجدع رحمه الله تعالى ya ce na tambayi Aisha, Allah ya kara mata yadda, عن عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم, game da aikin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. وقالت, فقالت, sai ta ce, كان يحب الدائم, annabin Allah yakan so aiki dawwamamme, mai wanzuwa, mai ci gaba. Qala qultu, Masruq ya ce sai na ce, ai hina ka ayyu hinin kana yusalli, wani lokaci ya kasance yana yin sallan dare kenan, wannan abin nufi a nan. Qalat kana idza sami'a as-sarikha qama fa salla. Tace ya kasance idan ya ji cara, yani na zakara kenan, sai ya tashi yayi sallah. Kenan ƙarfe nawa? Ha? To ka je ka duba kira zakaran gidanku yaushe yake yi. Kaga an baka lokaci, tun da da can su ba su da agogon da za su ce ƙarfe kaza, sai su yi kwatonce da wani abin da wato za a iya ganewa duk duniya. Don dai ba za ka san musamman ma mutumin ƙauye, ka san dai kiwo da ya fi yawa a ƙauye ko? Ka yanzu kana birni kila baka da kaza, baka jin cararsa. Amma mutumin ƙauye da ka ce masa lokacin da zakara ke cara cikin dare, to ya sani. Saboda haka annabin Allah in ya ji wannan yakan tashi ya yi sallah. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال أخبرنا ابن بشر محمد بن بشر أنه قال عن معمر بن راشد الأسدي أنه قال عن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف، مسعر بن كدام، عفوا، مسعر بن كدام، أنه قال عن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أنه قال عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنه قال عن عائشة رضي الله عنها قالت, daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, ما ألفى رسول الله صلى الله عليه وسلم السحر الأعلى ko في بيتي أو عندي إلا نائما. Tace bai taɓa riskan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi lokacin sahur, wato lokacin sahar kenan, ƙarshen dare, a gidana ba face yana bacci. Wato ya kammala ƙiyamun lailinsa ya kwanta. Ya ta faɗa mana a baya cewa in ya kammala yakan kwanta, har ta ce masa atanamu qabla an tutir, kakan yi bacci kafin ka yi witiri ne? Saboda ka wannan shine kenan. A nan za a faɗa mana yadda annabin Allah ke sassaɓa lokutan da yake sallan dare. Zai zo mana nan gaba cewa annabin Allah ya yi witiri fi kullin layl wantaha witruhu ila sahari. Wannan hadisi zai zo mana nan gaba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة عبد الله بن محمد بن إبراهيم ونصر بن علي الجهضمي وابن أبي عمر محمد كو. قال أبو بكر حدثنا سفيان بن عيينة أنه قال عن أبي النضر سالم بن أبي أمية أنه قال عن عائشة رضي الله عنها قالت, daga Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza salla rak'atay al-fajr, ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance idan yayi sallah wato rak'atayn al-fajr, fa in kuntu mustayqiza, idan na kasance a farke ba bacci nake ba, haddathani, yakan yi fira da ni, wa illa taja'a, in ba haka ba sai ya kwanta. Wanda mun yi bayanin jam'i tsakanin wannan da cewa yana bacci ne bayan ya yi witiri, mun yi jam'i a tsakaninsu, wanda wannan shi ke gwada cewa wannan kwanciyar ba wajibi ba ne.
Bayan raka'atan alfajr, hadisin da muka karanto a sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, annabin Allah ya ce idan ɗayan ku ya sallar raka'atan alfajr to falyattaji ala shiqqihi al-ayman, ya kwanta ta gefensa ta dama. To wannan umarni al-aslu fil amri al-wujub, asali in umarni ya zo to na wajibci ne, sai an samu abin da zai kauda shi daga wajibci, wanda wannan ya kauda wancan umarnin daga zamowa cewa wajibi ne. Saboda haka idan Aisha ba bacci take ba, annabin Allah yakan yi fira da ita har zuwa lokacin me? Lokacin sallah asubahi, ko kuma lokacin da mai kiran sallah zai zo ya yi masa magana na fita sallah. قال وحدثنا زهير بن حرب قال حدثنا جرير بن عبد الحميد أنه قال الأعمش سليمان بن مهران. نعم، نازل لك شيء. أوكي. وحدثنا ابن أبي عمر، كو محمد ابن أبي عمر، محمد بن يحيى بن أبي عمر عبد الحميد أنه قال ba. Amma dai akwai falala mutum ya tashi iyalansa. Hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira ya zo cewa madalla ga mutumin da zai tashi cikin dare mai nauyin bacci ne kuma bayi da wanda zai iya tashinsa, to sai ya gabatar da wutarinsa kafin ya kwanta. Amma in yana da wanda zai tashe shi ya yi witiri, to ya jinkirta witirin zuwa ƙarshen dare. Zai zo mana babi nan gaba akan wannan. Ina fata an fahimta. قال وحدثني هارون بن سعيد الأبلي قال حدثنا ابن وهب عبد الله بن وهب المصري قال أخبرني سليمان بن بلال أنه قال ربيعة بن أبي عبد الرحمن، ربيعة الرأي كينا، أنه قال القاسم بن محمد بن أبي بكر بن الصديق، ɗaya daga cikin fuqaha as-sab'a na Madina, annahu qala Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli salatahu bil layl. Tace manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yakan yi sallansa na dare, wa hiya mu'taridatun bayna yadayhi, alhali tana kwance a gabansa, ta mike a gabansa yana sallah, wato ta yi shige gabansa da alƙibla kenan, kamar yadda gawa yake kwanciya a gaban mutum, ta kwanta a gaban annabin Allah yana sallarsa na dare. Fa'iza baqiyal witru aiqadhaha, idan ya rage witiri ne kawai sai ya tashe ta, fa'autartu. Kun ga nan akwai uslub al-ghaiba, aka daga uslubul ghaiba aka dawo uslubul hudur. Kun ga ya kamata ce fa idza baqiya al-witru ayqadhani fa autartu, ya tashe ni. A anan sai ta zo da cewa fa idza baqiya al-witru ayqadhaha, idan kawai saura witri sai ya tashe ta, fa autartu, sai in yi witiri ko. قال وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا سفيان بن عيينة أنه قال نبي يعقوب واسمه واقد ولقبه وقدان. ها وحول الإسناد. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة عبد الله بن محمد بن إبراهيم وأبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير أنه قال الأعمش سليمان بن مهران كلاهما عن مسلم بن صبيح أبو الضحى أنه قال المسروق بن الأجدع أنه قال عائشة رضي الله عنها قالت، daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda tace, من كل الليل، tace dukkan dare, قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم، annabin Allah ya yi witiri, ya aiwatar da witirinsa a dukkan lokutan dare. Fantaha witruhu ila sahari, amma ya karkare yin witirinsa a ƙarshen dare. Amma duk lokuta annabin Allah yakan yi witiri, ya danganta ga yanayi. Kai kanka zai iya yiwuwa bayan isha ka ji cewa a yau a gaje nake.
Ka gabatar da wutirinka ka kwanta. A za ka iya tashi ka gama ka yi isha'i, ka ɗan zauna ka yi abubuwanka, ka yi can tsakiyar dare ka yi wutirinka ka je ka kwanta. Kana iya jinkirtawa kuma zuwa ƙarshen dare. To duk wannan annaban Allah ya yi witirinsa a dukkan lokutan dare, amma dai ya ƙare yawan yin witirinsa a ƙarshen dare. Ko? Qala wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba Abdullah bin Muhammad bin Ibrahim wa Zuhair bin Harb qala haddathana Waki' bin al-Jarrah ar-Ru'asi annahu qala an Sufyan bin Sa'id bin Masruq ath-Thawri annahu qala an Abi Hasin, na'am, Uthman bin Asim, na'am, annahu qala Yahya bin Wathab annahu qala Masruq bin al-Ajda' annahu qala Aisha radhiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, min kulli al-layli qad awtara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, a cikin dukkan lokutan dare annabin Allah ya yi witiri. Min awwalil layl, farkon dare, wa awsatihi, wannan tafsili kenan, a farkon dare, tsakiyan dare, wa akhirihi, da ƙarshen dare. Fantaha witruhu ila sahari, amma kuma yawancin witirinsa ya ƙare ne yawan yinsa a ƙarshen dare, saboda falalan da yake ciki kamar yadda zai zo mana nan gaba. قال حدثني علي بن حجر قال حدثنا حسان قاضي كرمان، نعم، حسان بن إبراهيم، أنه قال عن سعيد بن مسروق أنه قال عن أبي الضحى مسلم بن صبيح أنه قال عن مسروق بن الأجدع أنه قال عن عائشة رضي الله عنها قالت، daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم, cikin dukkan dare annabin Allah ya yi witiri. Fantaha witruhu ila akhirin layl, to ya kare yawan yin witirinsa a ƙarshen dare. Wannan ƙarshen babin kenan. Sai kuma babi na 18 a jerin babukan kitab, babu ko kitabul as-sala ko, wanda shine na 126 a kitabu al-masajid. Imamun Nawawi ya masa tarjama da cewa babu jami'i salatin layl, babin da zo don bayanin wato dunkule game da sallan dare. Wa man nama anhu aw marida, da hukuncin wanda ya bacci bai samu yayi sallan dare ba ko yayi rashin lafiya, menene yake kansa? قال حدثني محمد بن المثنى أبو موسى الزمن العنزي قال حدثنا محمد بن أبي عدي أنه قال عن سعيد بن أبي عروبة أنه قال عن قتادة بن دعامة السدوسي أنه قال عن زرارة بن أوفى أنه قال أن سعد بن هشام بن عامر، shi Zurara ya ce lalle Sa'ad bin Hisham bin Amir arada an yaghzuwa fi sabilillah, yayi nufin ya fita jihadi don ɗaukaka kalman Allah. Faqadima almadinata, sai ya taho garin Madina daga inda yake. Fa'arada an yabi'a aqaran lahu biha, da nufin ya sai da kadararsa da yake da ya mallaka a nan Madina. Wa yaj'alahu fi silahi wal kura'i, wannan kuɗin da zai sai da wannan kadaran ya sayi makami da kuma dawakai, shine kura, wato abin hawa na zuwa yaki, ko ka ce raƙuma ko dawakai, duk dai abin da za a hau don zuwa jihadi. Yujahidun Ruma wa yujahidun Ruma, ya fita ya je ya yaki Rumawa, hatta ya muta, har ya mutu akan wannan, ba shi ba zama ba aure ba mallakan wani abu na duniya. Ya sadaukar da rayuwarsa da dukiyansa. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum Bi anna lahumul janna, sai ya ce me? Yujahiduna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Saboda wannan bawan Allah Sa'ad bin Hisham bin Amir, abin da yake nufin yayi kenan, ya je ya yaki Rumawa. Falamma qadima almadinata, lokacin da ya zo Madina, laqiya unasan min ahli almadina, ya haɗu da waɗansu mutane mazauna Madina. Fanahauhu an dhalik, da ya ba su kenan, ya ba su labari, ai fa qassa alaihim qissatahu fanahauhu amma arada. Ya ba su labarin ga abin da yake nufi, fanahauhu, sai suka hana shi aiwatar da wannan abin da yake nufi. Kenan zaka so abu, hamasa da ƙarshashi da jin wani cewa kai yanzu ba abin da kake buƙata sai dai kawai ka aiwatar. To amma wani zai kalli abin ya ce maka, a wannan abin ba haka ba ne, alhali kana nufin me? Kana nufin ɗaukaka addinin Allah da wannan abin da kake nufi. Fanahau an dhalik, suka hana shi abin da yake nufi. Wa akhbaruhu, ba wai kawai ra'ayinsu ba ne, sai suka ba shi labarin abin da bai sani ba. Suka ce masa anna rahtan sittatan aradu dhalika fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa an samu waɗansu mutum guda shida a zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare sun yi nufin irin wannan abin da kake son ka yi, su ma sun ɗauki wannan alwashi cewa za su yi haka ko. Fanahahum nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, annaban Allah ya hane su daga haka. Kenan hanin da ya masu, ai al'ibratu bi umumi al-lafzi la bi khususi sabab, laysa waqi'atu ainin, ba wai su kadai ne abin ya shafa ba, ya hana su kuma ya zamana duk wanda zai zo bayan su wannan hanin ya shafe shi. Ina fatan fahimta. Saboda haka annabin Allah ya hana su, to kai ma kenan wannan hanin ya hau kanka. Waƙala, sai annabin Allah ya ce wa waɗancan mutanen, alaisa lakum fiya uswa, shin abin koyi nagari bai kasance muku daga ni ba? Falamma haddathuhu bidhalika raja imra'atahu, lokacin da suka faɗa masa wannan sai ya dawo da matarsa. Kenan kana tallaqaha, da ya rabu da matarsa, yana ganin za ta shagaltar da shi, gwara ki koma can ki je ki samu wani, ni ga abin da nake nufi zan yi. Ina fata an fahimta. Ya dawo da matansa. Wa qad kana tallaqaha, da ya kasance ya sake ta. Wa ashhada ala raj'atiha, ya shaidar da ya samu shaidu wajen dawowa da ita kamar yadda Allah yake nufi. Fatalliquna al-idda wa ahsul idda ko wala tukhrijun mimma wala yakhrujuna illa yatina bi fahishatin mubayyina, ko illa yatina bi fahishatin mubayyina, sai ce me? Wa tilka hududullah wa yata'addu faqad zalama nafsahu la talla ala Allah wa tudu ba'da dhalika amra. Fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf wa ashhidu dhawai adlin minkum. Saboda haka idan za ku sake su, in kun sake su ku shaidar, in za ku dawo da su ku shaidar da mutum biyu, na sake ta, na dawo da ita. Saboda haka akan wannan wa ashhada ala raj'atiha, ya shaidar da dawowa da ita. Fa'ata ibn Abbas, sai ya tawo gurin Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, fasa'alahu an witri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya masa tambaya game da yanayin witrin manzon Allah tsira da mincin Allah sabbata gare shi. Faqala, sai Abdullah ibn Abbas, sai Abdullah ibn Abbas Allah ya kara masa yadda sai ya ce masa, ala adulluka ala a'lami ahli al-ardi bi witri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shin bazan gwada maka wadda ya fi kowa sanin yadda annabin Allah yake witiri ba a wannan duniyar gaba ɗaya?
Kaga Abdullahi ibn Abbas, a yau ɗalibi za a kinkishe shi yanzu zai ba da fatawa, da lokacin Umar ne sai ya tara sahabbai ya ba da fatawa a kai. Wata maganar da sai an yi, Shekul Islam yakan ce wani matsalan ta kulle man sai na yi sujada, na yi ta roƙon Allah ya mani fatayi. Abdullahi ibn Abbas ba wai bai sani ba ne, amma kasancewa akwai wanda yake ganin ta fi cancanta ta ba da wannan amsar, ko ya fi cancanta ya ba da wannan amsar, ya yi adalci wa mai tambaya, ya samo abin daga asali inda yake. Wanda wannan yana cikin fikihu. Wani a wani gari can ya bugo maka mas'alar da take damun su a garinku, kana nan baka san yadda mas'alar take baka ba da amsa akan ta, ka haifar da husuma a can garin. Alhali akwai malamai, sai ka je masa ka tambayi malamin garinku akan mas'alar. Saboda akwai abin da yadda kake ka ji ba yadda wanda suke gurin suke ganin abin ba ne. Saboda yana da kyau irin wannan ka yi ihala, a binciko maka, a gano maka, ko a samo wanda yake can garin wanda ka san cewa lallai ya san irin waɗannan abubuwan, ka ce ku tambayi ne mana. Akwai matsalolin da suka faru a baya. An bugo min daga Borno akan wata matsala da aka ba da abin nan a Borno. Na ce ba malamai ne a Borno, ku tambaye su. Adamawa wani ya bugo min, na ce ba malamai ne a Adamawa, su Abubakar Muktar suna nan, sauran malamai suna, ku tambaye su akan matsalar mana. Ina nan baka fatawa ka je ka rikita gari. Abdullahi ibn Abbas wanda ake kiran shi mai Hibrul Umma ko Habrul Umma, amma yake cewa shin ba zan gwada maka wanda ya fi kowa a duniyan nan da suke raye a yanzu sanin yadda annabin Allah yake witiri ba? Kenan ya kamata muna girmama ɓangare. Malam ɗan siyasa za a tambaye shi ya yi magana addini, ba fagensa ba ne. Ka ga mutum yana tattauna matsalan da bata shafe shi ba da ra'ayinsa da kwakwalwarsa da tunaninsa kawai. Ana fahimta ko ba a fahimta? Saboda ka kamata ya yi a ce haka muke rayuwa, wallahi da mun zauna lafiya. Wanda wannan ita ma Aisha ta yi haka. A zo mana a Sahih Muslim, na ji a baya wuce mana akan shafa akan huffi. Da aka tambaye ta sai ta ce a tafi gurin Ali ibn Abi Talib. A je a tambayi Ali ibn Abi Talib, shi ke yawan tafiye-tafiye da annabin Allah. A tambaye shi me annabin Allah ya faɗa game da shafa akan hufi. Kuma Aisha takan ba da labari iya abin da ita ma ta sani, kamar yadda za a samu waɗansu sun ba da saɓanin abin da Aisha ta faɗa. Fagen ilimi yana da faɗi, amma dai kai ka san cewa a wannan fagen dai idan ta rikice ta rikito, to akwai wanda ya kamata a saurare shi a fagen, ko ba haka ba ne? Amma in muka zama na kawai kara zube muke, kowane karabiti zai yi magana. To dole ne mu shiga ruɗani, mu zama na kawai za ka ɗauki kawai magana kawai haka, sai wanda ya maka ya dace da son ra'ayinka za ka ɗauka. To amma ku duba Abdullahi bin Abbas ya ce masa shi bai sani ba ma, kuma gurinsa aka zo ana jin labarinsa. Saboda haka wannan yana cikin tarbiyya na ilimi, girmama kowa a ɓangarensa, cewa in dai akan wannan ne ka samu wane shi zai iya baka labari akai. To wannan shi ya kamata. Saboda haka sai ya ce masa ala adulluka ala a'lami ahli al-ard. Kun gama ba ce wanda ya sani, a wanda ya fi kowa ne sani a nan duniyar, wanda ya fi sanin witirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Qala man?
Kun ga kenan ya yadda, shi kuma yana gani a duniya bayi da irin Abdullahi bin Abbas. Sai ce to waye? Don ni ban san wani ba fiye da kai Abdullahi bin Abbas. Qala Aisha, sai ce Aisha Allah ya ƙara mata yadda ita nake nufi. Ba wanda ya kai ta a yanzu waɗanda suke raye sanin yadda annabin Allah yake witiri. Wannan ya gwada maka bayan annabin Allah ne baya raye kenan. Fa'ataha fasa'alaha, fa'tiha ko fa'tiha fas'alha, ka tafi gurinta. Kun ga ba kawai ce masa yayi wa Aisha ba, a bayan ya faɗa sai ya ce mata tafi gurinta, je ka tambaye ta. Shi ma akwai abin da yake so Abdullahi ibn Abbas ya karu da shi, yana son ya tambaye ya dawo ya bashi labari. Kaga akwai wayo na neman ilimi. In kana ji kai ba za ka je ka suguna a gabansa ba, to ka make da wani ya je ya tambayo maka, ko ba haka ba? Kamar da Ali ibn Abi Talib yana kunyan manzon Allah, amma dole ya tambaya akan abin da ya shafi addininsa. Sai ya umarci Miqdad cewa ya tambayo masa wannan matsalar, kuma ya faɗi dalilin da ya sa shi ba zai tambayi manzon Allah kai tsaye ba. Saboda haka Abdullahi bin Abbas bayan ya ce masa Aisha, sai ce je ka tambaye ta, tafi gurinta ka tambaye ta. Thumma atini fa akhbirni raddaha alaika, in ka je ka jiyo ka dawo ka gaya mani me ta ce maka. Dan Allah da ana haka ba za mu zauna lafiya ba. Kowa so yake ya zama shine gangaran Sheikhul Islam Ibn Taymiyansa. Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa mu yi koyi da waɗannan bayin Allah. Qala fantalaqtu ilaiha, Sa'ad bin Hisham ya ce sai na tafi zuwa gurinta. Fa ataitu ala Hakim ibn Aflaha, sai na biyo ta kan Hakim ibn Aflah. Fastalhaqtuhu ilaiha, sai na nemi ya riƙa ni zuwa gurinta. Faƙala sai ce ma ana bi ƙaribiha, ni fa bana zuwa gurinta, bana kusantan Aisha, in ji wa Hakim bin Aflah. La'alla akwai wata ‘yar matsala da yasa baya zuwa gurin Aisha. Li'anni nahaituha, to ga dalili, an taqula fi hataini shi'ataini shay'an, don na hane ta ta soma baki tsakanin wannan rikici da ke aukuwa tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangaren Ali da ɓangaren wato abin da ya shafi Uthman kenan. Na hane ta ta soma baki a cikin wannan al'amari ko ash-shi'ataini shay'an fa abad fihima illa mudiyan, take sauraro na ta dai ci gaba da abin da yake gabanta na soma baki a cikin wannan. Ƙala ya ce fa aqsamtu alaihi, Sa'ad bin Hisham na ce sai da na rinse masa cewa dolen ka sai ka zo mun je, na rinse da Allah sai ka zo, in ba dai so kake na yi ka fara akan rantsuwan da na yi cewa dole sai ka tafi ba. Faja'a, sai ya taho tare da ni. Kaga yana cikin hakkin musulmi akan musulmi ibrarul qasam, ko ka sawwake masa kafarar rantsuwa in ya rantsai maka akan abu, ko fantalakna ila Aisha, sai muka tafi zuwa gurin Aisha tare da shi. Fasta'dhanna alaiha, sai muka nemi izinin shiga gurinta. Fa'adhinat lana, sai ta bamu izini. Fadakhalna alaiha, mu shiga gurinta. Faqala, sai ta ce a hakimun, hakimun ne yau a gidan? Fa'arafatu, ta gane shi, saboda wara alhijab ne, ba wai sun shiga direct suna ganin ta tana ganin su ba. Wai za su amtumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin. Mun yi bayani wannan hijab din ba ana nufin wannan hijabi na kaya ba, ai katanga. Wara'i hijabin anan ba ana nufin sanye da hijabi ba, a katangaye ya zama akwai katanga tsakaninku. Ko fa'arafatu, ta gane shi kenan, bi sautihi, da sautinsa. Faƙala na'am, shi kuma yace eh hakimun din ne shine.
Faƙala, sai ta ce, man ma'aka, wa ke tare da kai? Kun ga nan ma, qala Sa'ad ibn Hisham, ce Sa'ad ibn Hisham ne. Qala, sai ta ce, man Hisham, wane Hisham din ne, baban nashi waye? Qala Ibnu Amir, ce Hisham bin Amir ne. Fatarahamat alaihi, sai ta yi masa addu'a, ta rahamce shi, wato ta roki Allah ya masa rahama. Shi Hisham bin Amir ɗin kenan, baban shi Sa'ad da aka taho tare da shi. Ta roki Allah ya masa rahama. Wa qalat khairan, ta faɗi alkhairi game da shi. Qala Qatada, Qatada bin Di'ama Sadusi wanda yake ruwaito hadisin ya ƙara bayani ce, wa kana usiba yawma Uhud, shi wannan Hisham bin Amir yana cikin wanda suka yi shahada ranan Uhud, yana cikin wanda aka kashe su a yaƙin Uhud. Faqultu, sai na ce, ummul mu'minina, mahaifiyar muminai, an bi'ini an khuluqi rasulillah. Wato nan kenan Sa'ad bin Hisham ya soma jefa tambayoyinsa. Farkon abin da ya ce, ya ke uwar muminai, an bi'ini an khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ummul mu'minina min haithu an-nikah, wato a ɓangaren aure, amma ba a sauran mu'amalolin da kake da mahaifiyarka ake nufi a nan ba. Da Allah ya faɗi haka, wa ma kana lakum an tan wa a'a can din inda wa idza sa'altumuna mata'an fas'aluna min wara'i dhalika atharu qulubikum qulubihin wa ma kana lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Wannan shine tahrim ta inda suka zama uwaye din kenan a wajen auratayya. Shi yasa ba za a shiga gurinsu yadda kake shiga ka zauna da mahaifiyarka kuna kallon juna ba. Shi yasa min wara'i hijab. Ina fatan fahimta. Saboda haka sai ya ce, an bi'ini an khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labarin halaye da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai ta ce, alasta taqra'ul Qur'an, kai bawan Allah kana karanta alqur'ani? Yau makaranta nawa muke da su? Kun ga tambayan da ta yi masa, alasta taqra'ul Qur'an, shin baka karanta alqur'ani ne? Qal qultu, sai nace, bala, tabbas ina karantawa. Qalat fa inna khuluqu nabiyillahi sallallahu alaihi wa sallama kana alqur'anu. Sai ta ce, to ɗabi'un manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi shine alqur'ani. Kenan in dai ka karanta alqur'ani, ka fahimci alqur'ani, hani da umarni da dukkan abin da qur'ani yake ɗauke da shi, to annabin Allah haka yake aiki da shi. So kana son ka san halayensa, to su ne ka karanci alkur'ani, ka karanci halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma Allah ya ce inna wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan ɗabi'u maɗaukaka. Ko saboda haka kai ma kana son ka samu wannan ɗabi'u, to ka ɗabi'antu da alƙur'ani. Kana alƙur'an. Qala fahamamtu an aquma. Sa'ad bin Hisham sai ya ce, sai na yi nufi ma in tattara in tashi in tafi, wannan amsan ya ishe ni. Wala as'alu ahadan an shay'in hatta amuta, ba zan sake tambayan wani wani abu ba har mutuwa ta riske ni. Thumma badali faqultu, sai kuma na yi tunanin cewa to ya kamata a ce fa in yi tambayan da dama asali shi ya kawo ni. Ko faqultu, sai na ce, an bi'ini an qiyami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ki bani labari game da sallan daren manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi. Faqalat, sai ta ce, alasta taqra'u, shin kai ba kana karantawa ba ya ayyuhal muzammil, wannan sura da ce ya ayyuhal muzammil? Qultu bala, Na ce, "Eh, ina karantawa." Qalat, sai ta ce, fa inna Allah azza wa jalla iftarada qiyamal layli fi awwali hadhihi sura. Ce Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta qiyamul layli a farkon wannan surar. Faqama nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu haulan, sai annaban Allah yayi ta qiyamul layli da sahabbansa tsawon shekara guda. Wa amsaka Allahu khatimataha 12 shahran fi sama'i. Allah sai bai saukar da ƙarshen suran ba tsawon watanni 12. Wato ya riƙe ƙarshen suran inda sassauci yake tsawon shekara 12. Ko? Fi sama, a sama kenan. Hatta anzalallahu, har zuwa lokacin da Allah ya saukar fi akhiri hadhihi sura, a ƙarshen wannan sura, at-takhfifa, sassauci. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli, zuwa ƙarshen ayan da yake nuna sassauci. Ko? Fasara qiyamul layli tatawwu'an ba'da faridatin, sai qiyamul layli ya zamana wato taɗawu'i ne ba wajibi ba kaman yadda da yake a farko. Qala Sa'ad bin Hisham ya ce, qultu, sai na ce, ya ummal mu'minina, ya ke uwar muminai, an bi'ini an witri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ku gafa, sai yanzu ya diro inda dama ya taho, inda aka turo shi yayi tambaya akai, sai yanzu yake tambaya. Ya ke uwar muminai, ba ni labari game da yadda annabin Allah yake witirinsa. Faƙalat, sai ta ce, kunna nu'iddu lahu siwakahu wa tahurahu. Sai ta ce, mun kasance matansa kenan, mukan tanadar masa da aswakinsa da kuma ruwan alwalansa. Ko? Fayab'athuhu Allahu ma sha an yab'athahu min al-layl, sai Allah ya tashe shi lokacin da ya so tashinsa cikin dare. Fayatasawwaqu wa yatawadda, sai yayi aswaki. Kenan farkon abin da annabin Allah yake farawa da shi in ya tashi cikin dare, ya shusu fahu. Hakan ya shiga gidansa, farkon abin da yake farawa da shi yakan yi aswaki. Ko? Sai yayi aswaki, sai yayi alwala, ya yusalli tis'a raka'atin, sai yayi sallan dare raka'a 9. Ko? La yajlisu fiha illa fi thaminati, yakan jero guda takwas kafin ya zauna. To guda tara nan baya zama sai yayi raka'a guda takwas yana jeranta su. A na takwas ɗin yake zaunawa yayi tahiya. Fayadhkuru Allah wa yahmaduhu, a wannan ɗin yayi tahiya, ya yabi Allah, ya gode masa, ya ambace shi, wa yad'uhu, ya roki Allah. A wannan zaman da yake yi na ƙarshen raka'a ta takwas. Thumma yanhadu wala yusallim, sai ya miƙe ba zai yi sallama ba. Wanda wannan shine Sheikh Albani ya kafa dalili da cewa tahiya ta biyu ma ana yin addu'o'i, ba tahiyan ƙarshe kaɗai ba. Saboda a nan annabin Allah ya yi tahiya, ya yi addu'o'insa. Ko? Kuma hadisin da ya zo da tahiya, hadisin Abdullah bin Mas'ud da ya tabbata Bukhari da Muslim, ya zo cewa idan ka kammala wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, thumma liyatakhayyar min ad-du'a'i ma sha'a, ya zaɓi abin da ya so na addu'a ya yi. Wannan bai bambance tsakanin tahiyan ƙarshe da tahiya ta me, ta tsakiya ba, ga sallan da take da tahiya guda biyu. Ana fahimta? Saboda haka wannan yana cikin dalilin da aka kafa cewa ana iya yin addu'o'i a ambaci Allah, a roki Allah a tahiya ta farko kafin ta biyu. Sai ya miƙe bai yi sallama ba. Thumma yaqumu fayusalli tasa, sai ya miƙe ya kawo raka'a ta tara. Thumma yaq'udu, sai ya zauna, fayadhkuru Allah wa yahmaduhu wa yad'uhu, sai ya ambaci Allah, ya yabe shi, ya kuma roke shi, wanda wannan yana ɗaya cikin ladabi na addu'a. Ka fara yabon Allah, ka ambaci Allah kafin ka gabatar da abin da kake buƙata a gurinsa. Ina fatan fahimta.
Thumma yusallimu, sa'annan sai yayi sallama, tasliman, sallaman da yusmi'una, yakan ji yadda mu. Thumma yusalli rak'ataini ba'da ma yusallimu, sa'annan sai ya raka guda biyu bayan yayi sallama, wa huwa qa'idun, alhali yana zaune. Fatilka 11 raka'a, wannan shine adadin raka'a guda 11 ko. Ya bunayya, ya kai ɗana. Falamma sanna nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da shekaru suka zo wa annabin Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare, wa akhadahu lahmu, kuma yayi jiki, aw tara bi sab'in, sai ya kasance yana witiri da raka guda bakwai. Wa sana'a fi rak'atayn mithla sani'ihi al-awwal, sai ya kawo raka'a guda biyu bayan guda bakwai din da yake yi kamar yadda yake yi a baya in yayi guda tara. Ana fata an fahimta. Fatilka tis'un, in an hada jimilla sai su zama guda tara. Ya bunayya, ya kai ɗana. Wa kana nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla salatan ahabba an yudawima alaiha. Kuma manzon Allah, annabin Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance idan yayi sallah yakan so ya dawwama akan yinta. Wa kana idza ghalabahu nawmun, ya kasance idan bacci ya ci galaba a kansa, aw waja'un, ko kuma rashin lafiya, an qiyamil layli, ta inda ba zai iya tsayuwan dare ba, salla minan nahari, sai yayi sallah da rana a madadin waɗancan da bai yi su cikin dare ba, 12 raka'a, rakawai 12, wanda mun faɗi wannan magana baya. Wala a'lamu nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, ban sani ba ko da so ɗaya cewa annabin Allah tsira da mancin Allah ta gare shi qara alqur'ana kullahu fi lailatin, cewa ya sauke alqur'ani a dare ɗaya. Ina masu witiri da alqur'ani? Wallahi mafi yawa ba don Allah bane, don neman duniya ne. Wani da kafa ɗaya ma zai ci. Man ka tambaye shi, don Allah kake yi, don zunubinka sun yawa? Wani ma don wani zai je yayi, ko ba haka bane? Amma ka ce tsantsan son Allah da neman gafara da neman kusanci ga Allah, ka tashi kai kiyamul laili ka sauke alqur'ani. Ta ce ita bata taba sanin annabin Allah ya sauke Qur'ani a dare guda ba. Wala salla lailatan ila subhi, kuma bata taba sanin annabin Allah ya raya dare tun farkon sa har ƙarshen sa ba, bai yi bacci ba. Wala sama shahran kamilan ghaira ramadana, kuma bata san annabin Allah ya taba azumtan wata cikakke ba banda watan Ramadana. Qala fantalaqtu ila Ibn Abbas. Sa'ad bin Hisham ce daga nan sai na taho gurin Abdullahi bin Abbas, tunda dama shi ya turo ni. Fa haddathtuhu bi hadithiha, sai na bashi labarin abin da ta gaya mun. Fa qala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce sadaqat, ta faɗi gaskiya. Kaga ba son suna Abdullahi bin Abbas yake ba, ba so kuma ya ji ya karyata ta ba ko. Au law kuntu aqrabuha aw adkhula alaiha la ataituha, da a ce ina kusantanta ko ina shiga gurinta, da wallahi na taho na zo da kaina gurinta, hatta tushafiha ne bihi, har ta faɗa mani daga bakinta, in ji daga bakinta nima. Qala, kenan akwai wani abin da zai iya shiga tsakaninka da mutum, wannan kuma bai nuna ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka wulakanta shi, abin da ya faɗa ka ce ba gaskiya ba, saboda kuna tsama da shi. Ina fatan fahimta. Qultu, nace law alimtu, shi kuma Sa'ad bin Hisham yace law alimtu, da a ce na san da wannan abin da ka faɗa, annaka la tadkhulu alaiha, cewa baka shiga gurinta, ma haddathuka hadithaha, ni ma da ban gaya maka abin da ta faɗa mun ba ko. Saboda haka ina ga ana nuna man lokaci, za mu ƙarasa wannan babin insha Allah ta'ala a darasi na gaba. Akwai tambayoyi da aka yi a baya wanda suke da alaka da abin da ya shafi a hadisin Anas da yake bayani akan abin da ya shafi zama, wato na bayan sallah asubahi mutum ya zauna yana ambaton Allah har rana ta fito, ya tashi yayi raka'a guda biyu, da ya zo cewa yana da ladan aikin haji da umra cikakke cikakke cikakke. Na ce wannan hadisin.
Akwai illa tattare da shi. To wannan hadisi Imam At-Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin sunan ɗinsa, wato hadisi na 593 ko da isnadinsa, wato daga Abdullahi bin Mu'ad ya ce haddathana Abdul Aziz bin Muslim daga Abu Dhilal an Anas. To wannan hadisin la shakka malamai suna da ra'ayoyi mabambanta a kai, wanda hadisin ba kawai daga Anas kaɗai ya zo ba, ya zo daga Abi Umama al-Bahili a cikin Mu'jam Tabarani. Haka ya zo a hadisin Abdullah bin Umar a cikin littafin Majruhin na Ibn Hibban. Ya zo hadisin Abi Umama ko na ce muku, kuma ya zo hadisin Aisha a Musnad na Abi Ya'la, afwan, Musnad na Abi Ya'la. Ya zo hadisin abin nan Abdullah bin Umar shi ma, wato waɗannan sahabbai guda huɗu sun ruwaito wannan hadisi, sun ambaci falala. To amma hadisan gaba ɗayansu akwai illa. Shi hadisin Tirmidhi, wannan Abu Hilal, Hilal bin Abi Hilal, da'ifi ne, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambaci haka a cikin Taqrib. Tarjamarsa ta zo a rakami na 7349, inda ya rasa mashi ta ya da'ifun, mai rauni ne. To waɗancan hadisin Abi Umama da hadisin Abdullahi bin Umar da hadisin Aisha, wanda a ƙa'ida da'ifi in ya samu goyon baya hadisin san yakan karfafu ya haura ya zuwa hasan. To amma isnadansu gaba ɗaya su ma raunin ya kai wanda ba za su iya ƙarfafa wani ba, saboda akwai abin da ake ce majahil, wanda ba a san me aka faɗa game da halinsu ba. Saboda haka akan wannan hadisin maganan wannan falalan yana da ladan hajji da umra cikakke cikakke, wannan gabar mai rauni ne. Wa in kana akwai malamin da suka hassana suka inganta hadisin. Shi Imam Tirmidhi kansa ya hassana hadisin, hakan nan Ibnu Hajar a cikin Sharhul Mishkat ya hassana shi, haka nan Bin Baz, Abdulaziz bin Abdullah bin Baz ya hassana shi a tambayan da aka masa a Nur ala Darb, ya ce la ba'sa bihi hadithun hasan. Imam al-Albani shi ma ya inganta hadisin. Amma fi'ilan daga baya-baya akwai gaskiya gwaraza da Allah ya musu baiwa wajen bibiyan diddigin hadisi. Daga ce akwai Abdulaziz al-Turaifi, akwai Sulaiman al-Hulwani. Waɗannan Allah ya musu baiwa wajen sanin hadisi da bibiyan isnadi da bibiyan halin mazaje. Da gaskiya nakan gamsu da ta'alilin da suke yi wa hadisi. Bayan bibiya, gaskiya na karkata zuwa ra'ayinsu na wato raunana wannan ɓangare na wannan falala ɗin. To wannan shi yasa lokacin da na faɗi cewa hadisin akwai magana a kansa. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa, wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kamar yadda muka saba muna addu'a dai Allah Ubangiji ta'ala ya dada zaunar da kasan mu lafiya. Allah Ubangiji ta'ala ya shirya mana shugabanninmu. Waɗannan canje-canje da muke gani, Allah ya sa ya haifar da ɗa mai ido. Allah kuma ya tsare mu. Ba za mu daina addu'a ba, mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah. Wannan shine babban mafita da muke da shi. Kuma masu faɗa a ji lallai ne akwai abin da ya rataya a kansu.
Shugabannin musulmi, shugabannin arewa, shugabanni dai wanda hakkin magana ke gare su, sawa'un jagorori na siyasa, sarakuna ne, ɗan siyasanmu, gwamnoninmu, ɗan majalisunmu, ɗan majalisan dattawa, duka dai waɗannan da aka ɗora musu amanan wakiltan al'umma, to yana hakki a kansu su dinga sara suna duban bakin gatari a cikin yadda ake gudanar da al'amura a kasan nan. Malumanmu duka wannan, kowa wanda yake da wata dama da zai faɗa, to ya kamata ya yi abin da ya kamata. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana kasanmu, ya shiga tsakaninmu da makiyanmu wanda suke wannan aika-aika. Allah Ubangiji ta'ala ya shirye su, Allah ya ganar da su, Allah Ubangiji ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya, ya sanya mana albarka a rayuwarmu. Duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi, Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Wanda yake gudun wani sharri, Allah ya tsare mu daga sharri. Waɗannan masu yaɗa wannan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sunna TV, Allah ya ɗora wannan aiki a cikin mizanin kyawun ayyukansu, Allah ya daɗa musu ci gaba, ya tabbatar da su wajen wannan, wato yaɗa wannan alkhairi. A nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.